Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wannan coins na Dogecoin yanzu fa ya zarce Bitcoin da Light Network a daily transaction record, inda aka yi transaction ƙwaya 650,000 a rana ɗaya, wadda lalle an yi transaction adadi mai yawa akan wannan network ɗin, inda kusan daily transaction nashi ya kai all time high ma, wadda wannan yake nuni ga cewa akwai ɗan signal mai kyau dangane da wannan coins ɗin, ganin yadda kusan aka dawo ake ta hada-hada da shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins na Light Network ya tashi ya ba da riba da 7% bayan integrating na Lightning Network, wadda lallai wannan coins na Light Network shi ma yanzu wannan network ɗin da na Bitcoin Lightning Network an sanya shi shi ma daga cikin coins ɗin, wato shi ma yanzu yana da cikin, shi ma za a iya transaction da shi a kan wannan Bitcoin ɗin, Bitcoin Lightning Network, wadda wannan network ɗin kowa ya san sa, an yi sa ne don ƙara sauri na transaction da kuma low fees, wato irin charges da ake yi na Bitcoins, wadda shi ma wannan coins ɗin yanzu za a iya yin transaction a kan network ɗin, wadda wannan babban nasara ne ga wannan coins ɗin sosai sosai fa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa masu siyan ADA Cardano sun rinjayi masu sayarwa, inda masu siyan suka kwakwashi biliyoyin coins ɗin. Sai kuma nan inda Gazma ya ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Floki an yi listing nashi a sabuwar exchange, wato ya samu nasara na yin listing nashi a wata sabuwar exchange, wanda hakan ya sa coins ɗin ya ɗan motsa kaɗan. Sai kuma nan inda wannan shine wato Twitter handle na shi Floki, inda suka yi retweeting na wato listing wannan exchange ɗin mai suna ABX Exchange, ita ce ta yi listing na coins ɗin. Sai kuma nan inda Olajide ya yi ƙarin haske cewa Floki fa ya ci gaba da attracting na exchange listing. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa abin da ya sa wato an yi moving na Ethereum wadda ya kai ƙwaya 53,400 zuwa Coinbase, wato an yi moving nashi zuwa Coinbase, wadda wannan shine abin da ya sa wato ya kawo impact a kan Ethereum price, wadda hakan zai iya yi wa farashi na Ethereum illa, wadda a nan Olajide ya yi maganan cewa wato dai kamar dai bai yi illa ɗin ba dai wannan transaction ɗin, inda amma a last 24 hours shi coins ɗin na Ethereum ya ma tashi ne da 1.4%, inda ya kai dala 1,829. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa farashin Bitcoin fa ya taɓa dala 27,200, inda wani sabon analyst yake gargaɗin cewa fa akwai yiwuwar kasuwar fa ta zuba sosai sosai, akwai yiwuwar a dawo baya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato recovery, wato bullish suna ƙoƙarin su yi recovery na Bitcoins, wato masu siyan coins suna so su yi su fara suna attempting, sun fara attempting na recovery na Bitcoins, wato Bitcoins ya gyagije ya fara motsawa sakamakon irin yadda masu siyan Bitcoins ɗin suka shigo kasuwa sosai sosai, wadda idan suka samu nasara na Bitcoins ya juya, wato fa akwai yiwuwar wannan altcoins ɗin ƙwaya huɗun nan, wato akwai yiwuwar su ja hankalin masu siya, wato ADA Cardano da kuma wannan coins ɗin na Atom da Lido da kuma Arbitrum, wadda wannan za su ja hankalin masu siyarwa, wadda kowanne da dalilin da ya sa aka sanya aka ce zai ja hankalin masu siyan coin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan ƙasar ta Zimbabwe wato fa ta yi watsi da wannan gargaɗin da International Monetary Fund take yi dangane da abin da inda ta saida wato gold wadda darajar shi ta kai 14 billion dala.
Wato don ta yi backing na wato digital token, wato digital token wadda darajarsu ta kai dala miliyan 39. Wadda ai dama suna shirin ƙara yin gwanjon gold ɗin ma, wato dai suna ƙoƙarin su ƙara sai da gold ɗin ma don su ƙara yi, wato sun fi raja'a zuwa wato digital token, wadda yanzu dai sun fito ne gadan-gadan kenan don su ƙarfafa bayan digital currency sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan ƙasar Hong Kong, wato shugaban ba da lamuni na hukumar ƙasar Hong Kong ya zayyana wasu dokoki, tsauraran dokoki dangane da cryptocurrency, inda yake bayyana cewa babu sassauci ga kamfanoni na cryptocurrency dangane da wannan dokokin. Wadda wannan ƙasar ta Hong Kong ana ganin cewa ita ce ƙasa mai sassauci, wadda a baya har kira take ga bankunanta dangane da sun ƙi buɗewa kamfaninnuwa, wadda sun ƙi buɗewa kamfaninnuwan cryptocurrency banki, har ta fito take magana, wadda yau kuma su ne suke faɗan tsauraran matakai. To wannan ba mu san me ke faruwa ba, ko kuma sun canja ra'ayi ne, ba mu sani ba. Wadda dai wannan mutum ɗaya ne yake gaya wannan, ba lalle ba ne mu bayyana cewa ai wannan ra'ayi ne na duka ƙasar, amma kuma in ba ra'ayi ne nata ba, dole za ta fito ta yi magana. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan wallet ɗin da yake da alaƙa da wannan matashin nan Dikon ya ƙara zama active fa, wadda da ya zama wato baya aiki, yanzu kuma ya ƙara zama active, inda aka ƙara yin transaction da shi wannan wallet ɗin da ake tunanin yana da alaƙa da shi Dikon, wadda kusan ba wallet ɗaya ba ma, har wallet biyu ne ma ake tunanin suna da alaƙa da shi, kuma yanzu an yi transaction ma a kansu. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Samsung sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da bankin Koriya don su zurfafa bincike dangane da abin da ya shafi Central Bank of Digital Currency payment, wato payment na Central Bank of Digital Currency na kan layi, wadda lalle wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani ƙwararre ya yi imanin cewa Ripple ya shirya tsaf don ya taɓa dala 3.8 nan ba da jimawa ba, wadda wannan hasashe ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wasu manyan lauyoyi da kuma manyan analysts sun yi imanin cewa Pepe fa scam ne, wadda ba wani dalili, wadda duk da wannan motsawan da wannan coins ɗin yake yi, amma suke kiransa da scam, wadda su yana da ba wani dalili ne ma suka bayyana ba, illa irin motsawan da yake yi a irin wannan lokacin kusan shine abin da ya ja hankalinsu ma suke ganin cewa wannan coins ɗin scam ne, kamar zai yi wadaƙarsa ne ta zuwa wasu lokuta, kusan sai ya yi shiru kawai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa an yi burning na sama da 1.7 billion Shiba Inu a cikin sati ɗaya, wadda kusan ai ba a yi burning ɗin mai yawa ba a wannan satin da ya wuce. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Shiba Lead Developer ya yi magana a kan zaman da Shiba ya yi a zaman Coin of the Day a kan wannan platform ɗin na Luna Crush, wadda wannan babban nasara ne sosai, wadda ga shi nan inda Luna Crush ɗin suka bayyana shi Shiba Inu ɗin a matsayin wato Coin of the Day da kuma abin da ya shafi market performance, wadda wannan babban nasara ne. Wadda ga nan maganan da shi developer ɗin ya yi, wato Shytoshi Kusama, yake bayyana cewa ya kawai ya rubuta "Woof", wadda alamu dai abun ya masa daɗi sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Litecoins da Lido DAO suna daga cikin top performance daga cikin 50 a altcoins na rana, wadda suka ba da riba yadda ya kamata, wadda lalle sun motsa sosai sosai, inda Bitcoin ya yi nasarar shi ma taɓa dala 27,000, har ma ya haura da ɗan wasu abubuwa a kai. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. To na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.